واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na shirin Boka ko Malam, shirin da ke tattaunawa akan hukunce-hukunce da ke da alaƙa da zuwa wurin boka ko yin bokancin kanshi, da kuma bayyana irin haɗurran da ke tattare da yin mu'amala da bokaye. In ba manta ba, a shirin da ya gabata malam ya yi mana bayani akan matsayin boka a Musulunci, ya kuma yi mana bayani akan hukuncin shi bokan a Musulunci, sannan ya yi mana bayani, ko da ke a gurguje ne, akan hukuncin wanda ke zuwa wurin boka. A wannan zaman, insha Allah, abin da muke so a mu tattauna shine meye mutum zai kama, misali mutumin da ke da buƙata ko kuma mutumin da ke cikin wata matsala yake buƙatar taimako a wurin Allah subhanahu wataala, ko kuma mutumin da yake buƙatar kariya daga sihiri da abubuwan da ke kama da irin shi, me zai yi, ina zai sa kanshi, ko kuma wani mataki zai ɗauka. Amma kafin nan, akaramakallahu, barka da zuwa filin Boka ko Malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, kamar da muka gani dai kuma muka sani, shine bakon shirin na dindindin shine a Sheikh Kabir Haruna, a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, sakatare general na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wadda ke Najeriya. A karamar kalla, kamar inda na faɗi a shirye-shiryen da suka gabata, kusan an raba alaƙa tsakanin al'ummar musulmi da boka gabaki ɗaya. An bayyana irin sharrin da ke tattare da shi, an kuma bayyana cewa duk yadda aka ga cewa wani abu amfani ne tare da shi, to wannan abin sharri ne tsaba shi.
Gaskiya ne.
To amma kana makalla, mutane suna da buƙatu, akwai rashin lafiya, wani sihirin aka yi mishi, wani yana da buƙata ko wani matsayi ko wani ko aure ko wani abu makamancin haka. To ina mutum zai kama? Kana makalla, mutum ya saki boka, shin akwai wani abu wanda zai toshe mishi wannan buƙatar tashi a Musulunci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ya uwa masu kallon wato tashar Wisal, wannan tasha mai albarka, kuma wannan sashi na Hausa. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya cewa an yi wa mutane tsawa, an musu gargaɗi akan lalle su nisanci bokaye. To kuma dama dalilai na bukatu da damoyi ne ya kwashi mutane ya kai su wajen bokan. To in an ce kar su je wajen boka ko matsalolin suna nan, to ya za a yi da wayannan matsaloli? Addinin Musulunci da yake addini ne mai tsari, duk sanda ya hana ka wani abu sai ya baka abin da za ka yi. In ya ce kar ka sha giya, sai ce ka sha madara, ba matsala ba ne. In ya ce kar ka yi zina, sai ce ka yi aure. In ya ce kar ka ci riba, sai ya ce ka ci riba. Wato duk sanda ya hana ka kai wani abu, to zai baka wani abu a madadin wannan wanda za ka aikata. To Musulunci ya yi tanade-tanade ga dukkan musulmi bisa dukkan wata matsala da zai shiga, kuma masu ta'asiri tun a nan duniya, sannan kuma ga lada a ranar tashin alkiyama. Wato wayannan tanade-tanade da Musulunci ya tanada su ne mutum zai riƙe idan ya bar boka. Kamar yadda kake ambata, duk wata matsala da ɗan adam yake da ita, to Musulunci akwai addu'ar da aka nuna masa wacce zai yi.
Akwai wani tsari da aka nuna masa wanda shi ake buƙata ya bi, kuma idan ya yi, Allah maɗaukin sarki zai kawo masa agaji.
Mm. Mm.
Idan misali rashin lafiya ce take damunka, ba kai rashin lafiya ta fara kamawa ba. Kamin ka kamu da rashin lafiya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa yin rashin lafiya,
Mm.
amma bai je wajen boka ba, duk da akwai bokayen a cikin garin Madina. Akwai ma da suka taɓa yi wa annabi sihiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azkar su ne abubuwan da ya riƙe. Ƙur'ani mai girma in kana karantawa ya ba mu labarin annabawa da suke rashin lafiya.
Mm.
Annabi Ayyub ya yi rashin lafiya. Wa Ayyub izna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur.
Mm.
Annabi Ayyub rashin lafiya ta kama shi mai tsananin gaske, ya kai ga ya fara addu'a zuwa ga ubangijin shi. Abin da ya ce anni massani yadur, ya Allah ciwo ya shafe ni. Bai ma ce ya Allah ka ɗora min ciwo ba saboda ladabi ga Allah.
Allah.
Sai ce ya Allah ciwo ya shafe ni, wa anta arhamur rahimin, ya Allah kuma kai ne mafi jin tausayin masu tausayi, kai ne mafi jin kan masu jin kai.
Mm.
Rashin lafiyan ka bai kai rashin lafiyar Annabi Ayyub ba. Gashi ya koma zuwa ga Allah ya roki Allah, kuma Allah ya ji shi ya saurare shi. Me Allah madaukin sarki ya faɗa? Ya ce fastajabna lahu, sai muka ansa wa Annabi Ayyub wannan kiran da yi, wa kashafna ma bihi min dur, muka yaye masa wannan ciwo da yake fama da shi.
Mm.
Kenan wannan yana nuna cewa idan kana fama da ciwo za ka yi roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah ya yaye maka. Haihuwa kake nema, haihuwa kike nema kin rasa, ba kai ka fara rasa haihuwa ba.
Mm.
Annabi Zakariya ya taɓa rasa haihuwa, da ya tashi zai roƙa, wa ya roƙa? Allah maɗaukin sarki ya roƙa.
Allah.
Wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Annabi Zakariya alaihi salam sai gashi ya roƙi ubangijinsa yana ya Allah kar ka bani haka ni kaɗai babu da, ya Allah kai ne mafi alkhairin masu gado, ya Allah ina roƙonka ka bani da.
Mm.
Annabi Zakariya ya koma zuwa gawa, ya koma zuwa ga wajen ubangijinsa.
Zuwa ga Allah.
Da ya koma zuwa ga wajen ubangijinsa, Allah maɗaukin sarki ya ansa masa.
Mm.
Allah maɗaukin sarki ya ce fastajabna lahu, sai muka ansa masa. Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, muka ba shi ɗa mai suna Yahaya, sannan muka gyara masa matarsa.
Mm.
Menene aka gyara masa matarsa? Wasu malama suka ce da tana ba shi matsala wajen zamantakewa, Allah ya gyara masa halayenta ta dawo mata ta kirki.
Mm.
Wannan ƙari ne akan abin da bai nema ba, wato ribar kafa. Wasu malamai suka ce wa aslahana lahu zauja, muka gyara masa matarsa, da mahaifar matar ba ta iya ɗaukan ciki.
Mm. Na'am.
Allah ya ce muka gyara mahaifar, aka turo ni mala'ika ya panel bitin na mahaifar yadda za ta iya ɗaukan ciki, kuma ciki ya zauna ta haifi Annabi Yahaya. Kenan wani yana nuna maka cewa idan kana buƙatan ɗa ko kina buƙatan ɗa, ba wajen boka za ki je har boka ya ta zina da ke a banza ba. Me ya kamata ki yi? Roƙi Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki zai ansa miki. Kenan duk lokacin da ka shiga wata matsala ko ka shiga wata damuwa, abin da za ka yi ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Mm.
Idan kana da abokan gaba da yawa sun sa ka gaba, ba wajen bokaye za ka je su raba ka da su ba. Abokan gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi naka yawa.
Gaskiya ne.
Abokan gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi naka iya sharri. Abokan gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi naka arziki da dukiya da mulki da kafafa da girman kai da taurin kai da ɗagawa da toroko da boƙasari da tukuburi, babu abin da ba su fi naka ba.
Gaskiya ta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wani boka ya ce ba bokan da ya je wajensa, sai ya karantar da mu ya za mu yi.
Mm.
Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum idan zai kwanta daga bacci zai karanta ayatul kursi, zai haɗa hannayensa wa'annan guda biyu.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, sai ya tofa a hannunsa, sai ya shafa a jikinsa.
Mm.
Zai fara daga fuskarsa da saman kansa ya shafo jikinsa, duk inda hannunsa zai iya kaiwa sai ya shafa.
Mm.
Sannan ya sake haɗawa, ya sake karantawa, ya tofa ya shafa, ya sake haɗawa, ya karanta, ya tofa, ya shafa.
Mm.
Ta ce wa zalika fi kulli laila, duk dare in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya bacci sai yayi wannan.
Mm.
Idan kana yin wannan Allah zai tsare ka, ba wanda zai maka sammu ya kama ka, ba wani matsafi da zai jefo tsafi ya taba ka, ba wani boka da zai turo wani kulumboto ya shafe ka.
Ba wani wanda zai turo maka wani sharri ya shafe ka, ba wani baƙin aljani da zai iya cutar da kai. Ka riƙe wannan kullum in za ka yi bacci, ka yi kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ne hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi tsaron wato wani kayan abinci na zakatul fitr. Abu Huraira sai ya kukkulla ko ina, amma da safe in yazo sai ya ga takun mutum alamun an shiga an ɗiba. Abu Huraira ya ce da na ga abin yayi yawa, ya ce sai na kwantan ɓauna don na kama wanda yake wannan. Can da tsakar dare sai ga wani tsoho ya zo yana takawa sadab sadab zai shiga ya ɗiba. Ya ce nan take na damƙe shi, na ce sai na kai ka gaban Annabi. Tsoho ya taimaki magiya, yara nake da su ƙanana, ga matsaloli ga waye, don Allah ka sake ne ba zan ƙara dawowa ba. Abu Hurairah ji tausayin sai ya sake shi. Da safe na zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ce ya ka kwashe da ya ka kare da fursunanka da ka kama jiya? Abu Hurairah ya san annabin Allah ne, Allah na iya turo mala'ika ya gaya masa. Ya ce ya Rasulullah, ka je yadda muka yi da shi, amma ya mu alƙawari ba zai ƙara dawowa ba. Annabi ya ce zai ƙara dawowa. Abu Hurairah ya ce Annabi na cewa zai ƙara dawowa, na san zai dawo, sai na je na ƙara yin kwantan bauna. Can ko sai ga ya ce na sake kama shi, ya ƙara lallashi na, ya alƙawarin ba zai dawo ba, na sake shi. Da na je na gaya wa Annabi, Annabi ya ce zai ƙara dawowa. Ya ce na zo na ƙara yin kwantan bauna, yana zuwa na sake kama shi. A wannan karon na ce la'arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka gaban Annabi yau. Ya ce to dakata, yanzu ba roƙon ka kawai zan yi ba, za mu daidaita ne, ka sake ni in tafi, ni kuma zan koya maka wata addu'a wacce in ka yi ta yayin da za ka kwanta kai bacci, Allah zai sa mala'iku su yi gadin ka har gari ya waye, kuma shedan bai isa ya zo kusa da kai ba. Abu Hurairah ce da na ji wannan magana sai na ji akwai fa'ida a ciki. Na ce koya mun. Ya ce to kullum in za ka kwanta kai bacci ka karanta ayatul kursi.
Allahu akbar.
Abu Hurairah ya sake shi. Da safe na zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ya ka kwashe da fursunanka da ka kama jiya? Ya ce ya Rasulullah, ya koya mun wata addu'a ce, ya ce idan na yi Allah zai sa mala'iku su yi gadi na, kuma shaiɗan ba zai matso kusa da ni ba har gari ya waye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wace addu'a ya koya maka? Ya ce ayatul kursi. Annabi ya ce ka san da wa kake ta fafatawa? Abu Hurairah ya ce a'a. Ya ce shaiɗan ne. To kaga nan gurin ya tunani zai zo Abu Hurairah, in shaiɗan ne ke na yaudara sai ya karya masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laqad sadaqaka wa innahu lakazub. Duk da cewa shaiɗan makareci ne, amma wannan magana da ya gaya maka gaskiya ce.
Na'am.
Idan ka zo za ka kwanta kai bacci, in ka karanta ayatul kursiyu Allah zai sa mala'iku su yi gadin ka har gari ya waye. Kenan wannan abin da yake nunawa, kullum kamin ka kwanta kai bacci karanta ayatul kursiyu in kana so kai maganin abokan gaba da makiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa ayoyi biyu a ƙarshen suratul Baqara, man qara'ahuma fi lailatin kafatahu, duk wanda ya karanta su a cikin dare sun isar masa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ayoyi ne waɗannan guda biyu: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am.
Wayannan ayoyin guda biyu in ka zo za ka kwanta kai bacci, in ka karanta su sha bacci lahiya, sun ishe ka. Wasu malamai suka ce sun isa su baka kariya har gari ya waye. Wasu malamai suka ce in baka samu damar tashi kai yan nafila da kiyamul laili da dare ma, in dai ka karanta su dai akwai wata lada da ka samu. Suna ba bawa tsaro yayin da bawa zai kwanta ya bacci.
Na'am.
Yana daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, in kana so ka samu kariya, ka samu tsaro, ka samu security, ba abin da zai cutar da kai. Kullum da safe in ka tashi cikin zikirorinka da safe ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ka karanta wannan sau uku da safe, uku da yamma. Allah zai baka tsaro, ba mai iya cutar da kai. Idan kai sallah asuba ka karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya.
Qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, qul a'udhu birabbin nas kafa uku. In kai sallar magariba, ayatul kursiyu kafa ɗaya, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. Sauran salloli ka karanta sau ɗaya. In kai wannan bayan sallah asuba, Allah zai sa mala'iku su rinka gadin ka, ya baka tsaro da security har rana ta faɗi. In ka karanta wannan bayan sallar magariba ko kamin sallar magariba bayan sallar la'asar, Allah zai sa mala'iku su yi gadin ka, ya baka tsaro har alfijir ya fito. Kaga kowane lokaci kana cikin tsaro da security na Allah madaukakin sarki. Karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i huwa samiul alim. Karanta kafa uku da safe, karanta kafa uku da yamma. Allah madaukakin sarki zai baka cikakken tsaro. Ko kunama da wuya ta iya harbin ka a wannan yini. In kana karanta wannan, in ka san gidan sarkin aljanu, je ka kwana, babu abin da zai same ka.
Ce ana magana mala'ika, ake magana wani aljani.
Kaga aljani dole ta tare na sai da dare masa.
Gaskiya ne.
Idan za ka iya, kullum da safe kamin ka karya, kamin ka ci abinci, ka samu dabino ajuwa, ka ci kwara bakwai. In baka samu kwara bakwai ba, ci wutiri ko biyar ko kwara uku. In kwara ɗaya ma ya samu, ci. Lizimci wannan ka rinka yi, za ka rinka samun tsaro daga masu sihiri. Da wuya sihiri ya iya kama ka, saboda za ka samu kariya kamar yadda hadithi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta. Kenan idan tsaro kake so ka samu, akwai cikakken hanyar da za ka bi a addinin Musulunci ka samu cikakken tsaro da kariya da security. Ba sai ka nemi wata kwandagegiyar laya ka daura ba, ba sai an baka wani guru ka daura ba, ba sai an rataya maka wani karho ba, ko an daura maka wata daga ko baru uwa uba ko wani daushe tsini ko kaskaifi ko baduhu ko kau da bara. Yana magana banza ce. Ko bana baka iya kawarwa, balle bara wacce ta riga ta wuce. Kenan kana da hanyoyi. Wayannan su ne hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka bi. Idan bashi ne maka yawa ka gagara biya, ba wajen boka zaka je ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutumin da bashi ya masa yawa, yana buƙata ya samu daman biya, ya zai yi? Gadoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. A zikirinka da safe ka karanta Allahumma kfina bi halalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma kfina bi halalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma kfina bi halalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak. Karanta wannan kafa uku da safe, uku da yamma.
Addu'a kyauta, kuɗinka kuma ka je ka rage bashin da ake.
Kudinka kuma ka je ka yi cefa ne. Ga addu'a kyauta, ba boka ya karɓi maka kuɗi kuma kana cikin bala'i ba, kuma ga tafiya jahannama. Ka karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Wannan ka karanta sau uku da safe, uku da yamma. Idan kana karanta wa'annan azkar da na ambata, uku da safe, uku da yamma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bashin da ake bin ka in ya kai girman dutsen Sabir, Allah zai biya maka. Wasu malamai sun ce wani babban dutse ne a ƙasar Yaman. Idan bashin naka ya kai girman wannan dutsen, Allah zai baka hanyar da zaka iya biyan wannan bashi. Sahabin da ya rawaito hadisin ya ce ya gwada kuma Allah ya bashi iko ya biya bashi. Kenan wannan abin da yake nuna maka shine in bashi ne maka katutu ka rasa inda zaka sa kanka. Musulunci bai daka je ka ci bashi da banna ba. Larura ta sa ka ci bashi ka gagara biya, wa'annan azkar din riƙe su, ya fi ka je ka wajen boka ya baka layar shashatau. Wai idan ka layar shashatau idan ka daura to wanda bike bin ka bashi in ya zo sai gagara tambayar ka. Da ya zo da sunan bin ka bashin ya zo sai ya shashance, sai ku ta hira, ba zai iya tambayar ka bashin ba har ya tafi. To na ji kaddara bai tambaye ka bashin ba, kullum yana tafiya har ya mutu ka mutu, in an je lahira zaka biya shi ko ba zaka biya shi ba?
Shashata ba za ta yi aiki a nan.
Kaga an je lahira babu maganar shashatau. Ƙarshe sai ka shiga cikin wa'anda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira da al-muflis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, kun san waye al-muflis? Suka ce al-muflis fina man la dinara lahu wala mata. Shine wanda bai da kuɗi, bai da kayan sayarwa. Kaga in kana da kuɗi baka da matsala, in baka da kuɗi kana da kayan sayarwa, kana da abin da zaka sayar ka samu me, to ko ɗaya bai da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shine al-muflis ba. Wanda zai je lahira ga sallah mai kyau, ga azumi mai kyau, ga ibada mai kyau, amma ya cuci wannan, ya zalunci wannan, ya riƙe kuɗin wannan, ya zagi wannan, Ya je lahira Allah ya kwashe ladarsa gaba ɗaya, biyan bashi, ladar ta ƙare, bai da lada ko ƙwara ɗaya, ga wasu ba a gama biyan su bashi ba. A ɗebo zunuban su a ƙara lafta masa, sannan a yi wutar jahannama da shi. Wace riba ka ce? Ga azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka riƙe su to shi ke ne. Wani ma mahaukaci ake mai da shi, ko ya bashi layi tsintuwa. Yanzu har layi tsintuwa akwai, sai ka je wajen boka ya baka layi tsintuwa, ya ce amma ka rinka tafiya kana kallon ƙasa har ɗan a caɓa ya ture ka baka sani ba. Kai baka tsinto kuɗi ba, ka tsinci bala'i. To me zai hana ka riƙe azkar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar?
Kuma ga littattafai nan da yawa an rubuta akan An fassara zuwa Hausa.
Ga littattafai nan da yawa rubuta, ga da su Hisnul Muslim, ga su nan da dama da an rubuta, an fassara su zuwa Hausa, an fassara su zuwa yarurruka da yawa, wanda zaka samu zikirorin da zaka riƙe ka ci gaba da bautar Allah maɗaukin sarki.
Gaskiya ne.
In lafiya kake so ka samu, kullum ka zama cikin lafiya da ƙoshin lafiya da wadata da rufin asiri. Allahumma afini fi badani wa afini fi sam'i wa afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa ant. Riƙa ta azkar ɗinka na safe, azkar ɗinka na yamma. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina wal maghfira. Ita wannan kaga abin da Allah zai maka. Allah zai baka buɗi, zai sa wa rayuwarka albarka, ya ɗora ka kan shiriya, ya buɗa maka ƙofofin arziki da baka san iyakarsu ba.
Abubuwa ne waɗanda an jarraba su sosai da da yanzu.
Abubuwa ne waɗanda an jarraba su sosai, an jarraba, an jarraba. Duk malaman sunna da kuga suna dawa a sunna a duniya, ai bokayen da malaman tsubbin ai suna jin haushin su, ba su ƙaunar su, amma ko kullum suna nan cikin rufin asiri da wadata da kwanciyar hankali. Ba bokayen suna so ba ne, duk kulagotan da suka yi Allah zai mai, Allah zai tsare, zai tare. Ban manta na taɓa zuwa wani gari wa'azi, wai garin mayu ne. Muka yi wa'azi sosai, mayu ba su kai labari ba rana. Ba mun taso mun dawo, na yi mamaki har da shugaban ahli suna na gari. Allah gafarta malam, maganar nan da kai fa mu a nan babba ce. Na ce wace ni har na manta. Ce maganar maita da kai ɗina fa, mu na akwai wanda aka ce ya ci 100 ba ɗaya. Na ce to gani ga alarama 101. Na ce in dai maye akwai a garin, kar ya bari mu kai safe. Da tsakar dare na tashi na sussurfa musu ayatul kursi. Washe gari ban taba ji na tashi da lafiya a rayuwata ba kamar rana. Ka riƙe Allah, ka riƙe addu'o'i, ka riƙe azkar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta.
To akan wakala wanda kuma kaddara ta sa ɗaya daga cikin irin waɗannan matsalolin ta riga ta faɗa mashi, misali ana sihiri, kamar yadda kuma aka yi bayani cewa sihiri akwai shi, akwai kuma tasirin shi.
Wannan gaskiya ne, wannan
To wanda abun ya riga ya faɗa mashi, shi kuma ta ya zai
Idan misali an riga an yi wani sihiri ya zo ya riga ya kama ka, shi ma akwai hanyoyi da musulunci ya tanada wanda ta wannan hanyar za ka iya warwarewa. Daga cikinsu akwai arruƙuya a shar'iyya. Tana yiwa an turo maka wani baƙin aljani ko wani mugun aljani ko ya shiga jikinka yana wahalar da kai. Yana daga mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma, idan ana karanta shi wato aljani yakan shiga halin ƙaƙanikayi. Saboda haka Ƙur'ani yana iya tilasta shi ya fita daga jikinka. Wannan ita ake cewa ruqya shar'iyya, wacce magabata su yi maganganu da yawa akan ta, sun tabbatar da ita. Sai dai a wajen yin ta sai a tabbatar da cewa kuma ba a saba wa shari'a ba, ba da jahilci ake yin ta ba. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, sun faɗi ƙa'idoji da ake buƙata ka bi yadda ƙur'anin da kake karantawan zai yi ta'asiri, kuma kai ba tare da ka faɗa cikin wani tarko, domin aljanu mayaudara ne, maƙaryata ne. Kamin ka ankara in kai wasa kai ma sai su ja kafarka ka faɗa cikin shirkar da baka sani ba. Saboda haka in za ka yi dole ka yi da me? Ya zama na kayi da ilimi. Yi da ilimi shi yasa aljani ba zai yaudare ka ba, ya sa maka wani sharɗi, ka bi sharɗinsa kai ma ka halaka ba tare da ka sani ba. Ko kuma ya faɗa maka magana wacce ƙarya ce, kai kuma ka hau kanta ka halaka ka halakar ba tare da ka sani ba. Da dama daga cikin wanda suke yin arruƙuya ba tare da ilimi ba suna faɗawa cikin wannan tarkon. Za ka je wani ya ce maka shi ba ma sai ya karanta Ƙur'ani ba, shi yana da aljanun da zai iya turawa su zo su cire aljanun da ke jikin wannan mutumi ko su kamo shi. Wannan ba a taɓa samun shi a cikin aikace-aikacen magabata ba. Wani ma kurkuku yake da shi na ɗaura aljanu, sai ka ce Annabi Suleiman. Wannan ba a same shi cikin ɗabi'a ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. A ta'asiri na Alƙur'ani da ake karantawa shi ne yake iya ƙona aljanin ko ya hana shi zaman lafiya ko ma ya ainihin lalata shi. Dole ya fita Daga jikin mutumin da aka ya fada cikin irin wannan jarabawa. Akwai hanyoyi da dama da maluma suka bayar wayanda an jarraba. Wasu daga cikin hanyoyin ba nasosi ne masu ƙarfi suka tabbatar da su ba, amma dai an jarraba su, sun yi ta'asiri, ko malaman suna sun kawo su a cikin littafansu. Kamar misali karanta ayatu fakki sihir, wasu ayoyi da suka yi magana akan sihiri a cikin Alkur'ani mai girma, a ruwa a ba wanda yake fama da jinya ya ainihin sha, ana iya dandaka ganyen magarya a hada ya wanka, cikin taimakon Allah ana samun wato ainihin wato sauƙi. Akwai irin wayannan hanyoyi suna nan, malamai duka su yi magana a kansu. Saboda haka idan amma ba a yadda a warware sihiri da sihiri ba. A warware sihiri da sihiri, a maka tsafi, ka nemo wani matsafi da ya fi wannan iya tsafi, shi kuma ya tsafi domin ya kare wancan tsafin, gaba ɗaya ku kun zama mushrikai. A idan har za a warware sihiri, sai dai a bi hanya wato irin wacce shari'a ta yadda da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Lubayd ibn al-Asam al-Yahudi ya masa sihiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa ya zai. Ya ce ina kwance, mala'iku guda biyu suka zo, ɗaya tsaya wajen kafata, ɗaya tsaya wajen kaina, ɗaya na tambayar ɗaya. Ɗaya tambayi ɗaya ce, me ya samu wannan mutum da ke kwance? Wanda aka tambaye ya ce fa innahu madabu, an masa magani ne, sihiri aka yi mashi.
Tsubbu.
Tsubbu aka mashi.
Kalmar
Dama kalmar ɗibbu ita ce daga tsubbu, duk ta ɗaya ce. An masa tsubbu ne. Sai shi wannan mala'ikan da ya wannan tambaya sai ya sake tambaya waye mashi? Sai ce shine Lubaid ibn al-Asam. Sai ya sake tambaya da me ya masa sihirin? Sai ya ce ya ɗebi gashin kansa da ya kum ya taje, aka tsitsinto masa da matsafin gashi da manzan Allah ke amfani da shi, sai ya hada da huda ta dabino namiji wanda ake yin kilili da shi, sai ya hada, sai ya kukkulla, ya hada wani bala'i na sihiri. Sai mala'ikan ya sake tambaya a ina ya je ya saka? Ya ce ya sa a cikin wata rijiya da ake ce Bi'ir Zarwan. Can ya je ya saka, ya sa dutse ya danne a ƙarƙashin rijiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yake faɗa Aisha radiyallahu anha, Allah ya mun fatawa akan abin da ke damuna. Kuma ya tura aka je aka tono wannan sihiri da aka yi. Ruwan rijiyar ya yi jajawur kama an kaɗa masa lalli saboda bala'in sihirin da aka yi. Kenan wannan ya nuna sihiri yana iya yin ta'asiri, amma da amincewar wa? Da amincewar Allah madaukakin sarki. Sannan ana iya warware shi, tun daga wanda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi fatawar hanyar da za a bi. To wajen warware sai a bi hanyoyi da suka dace da shari'a, ba a yadda a bi hanyar da ta sabawa ainihin wato shari'a ba. Sannan mafi yawa aljanu da ake turowa su yi ta'asiri a jikin mutum ko su masa illa, sun fi shafan mutum yayin da yake cikin hali na gafala, ko yake cikin hali na sha'awa, ko yake cikin hali na fushi. Wannan yanayi guda uku yana daga cikin yanayin da aljanu suka fi yin ta'asiri su yi wa ɗan adam illa. To kenan waɗannan halaye guda uku sai ka lura da su. In za ka kwanta da iyalinka, ka yi addu'a ta nesantar da shaidan daga gare ka, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Idan za ka kwanta, ka yi addu'o'i da askar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. In za ka rufe ƙofar ɗakin ka yi bismillah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana la yaftahu baban mughallaqan. Duk ƙofar da aka yi bismillah aka rufe ta, shaidan bai iya buɗe ta. Shi ma tsaro ne da security da bawa yake samu.
Bayan dama wurin shigowa gidan ka riga ka yi addu'a.
Idan za ka shigo cikin gida, ana buƙatar ka yi sallama. Bayan ka yi sallama, ka yi addu'a, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. In za ka ci abinci, ka yi bismillah, kar ka ci tare da shaidan. In ka shigo babu sallama, ba wannan zikirin, shaidanu sun samu wurin kwana a gidanka. Idan kai za su ce to bara mu kwana a gidan ba, bari mu jira ko za mu samu abinci. In za ka kwanta da iyalinka, ka yi addu'a. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kar ka yadda ka riƙa shiga hali na gafala, ka zauna baka da aiki banda sauraron kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Duk wannan yana daga lokacin da an turo maka wani bala'i zai iya samun ka. Sannan yayin da ka fusata, ka nemi tsari da shaidan. In zai yi, ka yi alwala. Kar ka bari fushi da ya wuce hankali rinka samun ka. Duka yana daga lokacin da an turo maka sihiri, sihiri ya fi saurin ta'asiri a jikinka. Yara ƙanana a faɗakar da mata. Yayin da rana ta zo za ta faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yara a tattara su wuri ɗaya a kimtsa su, kada a ba su suna yawo. Ya ce fa inna shayaɗina tantashiru hina izin. Daidai wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidanu na aljanu suke watsuwa. To in aka bar yaro yana gudu a daidai wannan lokacin, yana iya cin karo da wani shaidan ya cutar da shi, yaro ya kamu da rashin lafiya, a gagara gane me yake faruwa.
Ko ya tara zana da tsakar dare a rasa abin da ke faruwa. Kada a rinka barin yara suna wasa akan juji, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wakilan aljanu sun zo sun same shi, sun ce menene abincinsu da abincin dabbobinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu in 'yan adam sun ci nama sun jefar da kashi, ku ɗauki kashin ku gurgura, ku za ku samu abinci a ciki. To ina ake zubar da kasusuwa? Akan juji ake zubar da su. Kenan nan aljanu suke zuwa kalace kalacen abinci, kamar yadda wani hadisin ya tabbatar. To idan aka rinka barin yara suna hawa irin wannan juji a daidai irin waɗannan lokatai, suna iya haɗuwa da wani bakin aljani ya je neman abinci ko wani abu mai kama da haka, sai ya cutar da su. To duka irin waɗannan abubuwan yana daga abubuwan da ake buƙata a kiyaye. In za a shiga banɗaki, banɗaki wurare ne da aljanu suke zama, domin shaidan ƙazami ne, ya fi zama cikin datti, ya fi zama wato cikin ƙazanta. Banɗaki yana shiga cikin hancin mutane ma ya kwana, kamar yadda hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Saboda haka tun da ƙazami ne, wa'annan wuraren yake shiga. In za ka shiga cikin banɗaki, akwai addu'a da aka karantar kai. Idan ka fito daga banɗaki, akwai addu'a da aka karantar kai. Yin ambatan sunan Allah a duk lokacin da kake cikin abubuwa yana da muhimmanci, domin sunan Allah yana daga abin da yake baiwa ɗan adam kariya daga irin wayannan matsaloli. Saboda haka wayannan duka abubuwa ne da musulunci ya tanadawa mutane wanda ake buƙata su yi domin su samu natsuwa, su samu tsari, su samu kariya. Ba su da buƙatar sai sun je wajen bokaye. Boka ba abin da zai maka banda ya karɓe maka kuɗi, ya raba ka da imani, kuma ya jefa ka cikin bala'i.
Allah ya kare.
Allah ka raba mu da sharrin su da makircin su.
Amin, amin. Karamakallah, mun gode ƙwarai. A yau dai a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Boka ko Malam. A karamakallah, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rabb.
Allah kuma ya albarkaci wannan shiri. Allah ya sa shirin ya isa zuwa ga kunnuwan da aka yi domin su.
Amin ya rabb.
Allah kuma ya kare al'ummar musulmi daga irin waɗannan sharrance-sharrance. Mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alheri. Dama masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zagaye, wanda kuma shine zagaye na ƙarshe a wannan shiri namu na Boka ko Malam. Da fatan cewa saƙon ya isa zuwa duk wurin da ya kamata a ce ya isa, kuma da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu gabaki ɗaya da abubuwan da muka saurara tun daga farkon wannan shiri har zuwa yanzu ƙarshen shi. Yan uwa da suka taimaka shirin ya samu nasara, muna fatan su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabb.
Allah ya sanya sakamakon aikin a mizanin kyawawan ayyukanmu gabaki ɗaya. Da wannan kuma ni da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.